Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Dadi ne ya ce, "Aliyu, na ji an ce gobe za ka koma bakin aikin ka ko?" Ya ce, "Eh Daɗi, gobe zan koma." Arasa shigowa daɗin yayi cikin falon ya ce, "To tabbas ka shirya. Bahira ta iso, ka je ku gaisa." Kawai da fuska gefe yayi cikin biyayya ya ce, "To Daɗi." Juyawa Daɗi yayi ya bar part ɗin gaba ɗaya. Aliyu ya kalli jikinsa ta cikin madubi yayi tsaki a fili ya farta, "Wai kamar ni ake son zaɓawa abokiyar zama. Ai na yi girma da hankalin sanin komai na rayuwata, amma a ce har yanzu ban samu wannan yancin ba." Duk juyawa sai ya saki tsaki. Da wannan tunanin ya gama shiryawa, wayarsa ya ɗauko tare da kiran lambar Faruk. Har ta ƙara ringin bai ɗauka ba. Tsaki ya ja, jin zuciyarsa yake yi ta zo ƙirji saboda takaici. Ƙara kira yayi sai ta kusan tsinkewa sannan ya ɗaga. Cikin wata irin murya da bai san Faruk ɗin da ita ba ya ji ya ce, "Malam lafiya? A dinga sanin lokacin da za a riƙa kiran mai iyali please." Kit Aliyu ya katse kiran yana faɗin, "Ɗan iska kawai. Ko me ya gani a jikin wannan yarinyar oho." Makullin motarsa ya ɗauka a saman madubi ya fita a sittin, ko ɓangaren Ammi bai leƙa ba saboda ya san gidan su Bahira, kai tsaye can ya wuce. Mai gadi na ganin sa yayi saurin wangale gate ɗin, domin duk wanda ya tashi a gidan nan ya san matsayin Aliyu a gidan, tamkar ɗan gida yake in dai jama'ar gidan na ƙasar. Guri ya samu yayi fakin a ɗan madaidaicin harabar gidan. Iyayen Bahira masu dukiya ne sosai. Mahaifiyarta Baturiya ce, hakan ya sa mahaifinta komai irin na Turawa yake yi. Babu tsarin tankameman gidan nan a tsarin su, komai na Turawa suke yi. Cikin takun ƙasaitarsa ya fara takawa zuwa cikin gidan, kwankwasawa ya yi. Tata da ke kishingiɗe a falo ita kaɗai ta miƙe, domin sosai take jin daɗin aikinta a gidan nan. Babu wasu ayyukan wahala masu yawa. Idan ka gama komai har bacci za ka iya yi idan kana ra'ayi kafin lokacin tafiyarka. Hajiya ce kawai mai ɗan matsala, ita ma ba sosai ba, yanayinta ne a haka. Amma musulma ce, sai dai ba ta da fara'a kwata-kwata. Idan ka kalle ta kai tsaye za ka iya kiranta da mai zafi, amma ba ta da faɗa har sai ka shiga sabgarta. Da sassarfa ta isa bakin ƙofar domin Hajiya na sama, Bahira tana ɓangaren ta, Hajara kuwa tana kicin. Cikin nutsuwarta ta kai hannu ƙofar tare da buɗewa. Mutuwar tsaye ta yi, gabanta na mugun faɗuwa lokacin da suka haɗa idanu. Da sauri ta janye hannunta a ƙofar, bai ce mata komai ba, ya raba ta gefen ta ya wuce ciki. Har ya ƙarasa ya zauna, tata ta kasa barin ƙofar. Bata ƙara shiga kiɗima ba sai da ta juyo a hankali, daidai kuma nan idanuwansa suka ƙara haɗa idanu, sai duk ta ji ta diriri ce. Ta ce, "Am, Hajiya tana sama, bari a kira ta." Tana faɗa ta yi saurin barin gurin. Taɓe baki ya ɗaga kafaɗa a ransa ya ce, "Useless girl, kamar na tambaye ta." Ta daɗe tsaye a sama tana mai da numfashi sosai take a tsorace. Tun da ta fara ganin sa mugun tsoronsa ya shiga zuciyarta, sai da ta dawo daidai sannan ta fara kwankwasa ƙofar Hajiya. Bayan ta bata izinin shiga ne ta shaida mata ta yi bako a waje, sannan ta fito. Simi simi ta wuce falon kamar wata munafuka. Hajiya na saukowa ta ga Aliyu ne ta saki fara'a ta ce, "A'a, Abu Turab, yau an tuno da ni kenan," ta faɗa cikin harshen Turanci. Murmusawa yayi kansa a ƙasa ya ce, "Sorry mom, ayyuka ne suka yi yawa." "Maganar ka kenan kullum, to Allah ya sa mu dace." Gaishe ta yayi ta amsa ba yabo ba fallasa, dama kuma haka yanayin ta yake. "Tata, tata," kwala mata kira ta yi har sau biyu. Da sauri ta fito daga ɗakin Hajara, dukawa ta yi gaban Hajiya ta ce, "Gani Hajiya, ki kawo bako abu ya motsa baki." Kanta a ƙasa ta amsa da to. Cikin sanyinta ta nufi kicin. "Sane da aiki anti," tata ta faɗa wa Hajara. "Yau wata ta," Hajaran ita ma ta amsa mata. Donut ne da cake sai kuma dambun kaza da drinks ta haɗa a saman tire tare da cups ta nufi falo, kirjinta na bugawa. Saman center table ta jawo saitinsa tare da ajiyewa a sama. Har ta juya Hajiya ta ce, "Dawo ki zuba masa, idan kin gama ki kira baby ki ce ta yi bako." Da yake baby Hajiyar ke kiran Bahira, kirjinta na bugawa tara tara ta dawo, Hajiyar kuma ta haura sama. Cup ta jawo tare da cika shi da juice. Za ta buɗe dambun kazan ya ɗaga mata hannu. A rikice ta ɗago ta tsaya, jikinta na rawa, gashi ya kafe ta da idanu. Shi kuwa fuskarsa na gefe ya ce, "Idan mai ya ce ke sai dai ki ci kanki," ya faɗa cikin wata siririyar murya. Da sauri ta yi ƙasa da kanta don har ga Allah bata san kallonsa take yi ba. "Wai tsayuwar me kike yi ne? Ki matsa ki bani guri ko na ga haske mana, baka mummuna kawai." Da gudu ta bar wurin, hawaye yana kwaranya a idanuwanta. Tare da ya tsaye bakin ƙofar Bahira sai ta goge fuskar ta sannan ta shiga. Kwance take hannunta da waya, da alama chatin take yi. Sallama ta ta yi bata dago ba ta amsa, sai dai fuskar ta a sake take. Kusa da ita ta je ta zauna ta ce, "Anti, Hajiya ta ce a falo kin yi bako." Da Sauri ta ɗago ta ce, "Baƙo?" Sai kuma ta miƙe ta ce, "Okay, mu je." Kallon shigar da ke jikinta ta yi, riga ce doguwa amma iyakar ta gwiwa. Yawancin irin shigar ta kenan, ba ta saka riga da skirt ko kuma wando har ƙasa. Gyaran murya ta ta yi ta ce, "Amma anti, bakon namiji ne fa, bai kamata ki fita a haka ba." Murmushi ta ce, "No, kar ki damu, na saba da rayuwata a haka, zo mu je kawai." Ta doshi ƙofa. Girgiza kai ta ta ce, "A'a, ba sai na je ba anti." Dawa ta yi tare da kama hannunta suka fita. Tata dai gabanta sai faɗuwa yake yi. Da haka suka ƙarasa falon. Shi kaɗai ne a zaune, babu abin da ya ci wanda Tata ta kawo masa. Bahira na ganin Aliyu ta saki hannun Tata tare da ƙarasawa da sauri kamar za ta faɗa jikinsa, sai kuma ta fasa tunowa da gargaɗinsa. Sanda zuwa mai Ali. Fuskarsa na kallon wani gefen ya ce, "Yauwa." Zaunawa ta yi a gefensa. "Kun gaisa da mom ne?" "Eh," ya ba ta amsa a taƙaice. Ƙara jawo center table ɗin ta yi gabansa tare da fara ƙoƙarin buɗe masa. Ya ce, "No, kar ku buɗe, na ƙoshi." "Haba dai Aliyu, bai kamata a ce baka taɓa komai ba fa." Kallon kayan yayi, bai yi niyyar ci ba ne, amma Bahira sai da ta buɗe masa komai ya ɗan taɓa kaɗan, suna hira jefi jefi. Juyowa ta yi da niyyar kiran Tata ta ga wayan, domin tun lokacin da ta saki hannunta ta roga ita ma ta yi baya da sauri ta bar falon. Kusan minti 30 yana gidan sannan ya yi masa sallama. Kuɗi ya ajiye wa Bahira ya fita, har wajen motarsa ta raka shi sannan ta koma ciki. Ganin har an fara yayyafi saboda yanayin damuna, hon yayi, mai gadi ya buɗe masa. Yana tafe yana tunanin wai a haka daɗinsa yake so ya auri Bahira. Tana da nutsuwa da sauƙin kai, amma shi yana mata kallon rashin tarbiyya. San baya jin Bahira ta dace da tsarinsa. Ganin yadda take gudu a saman hanya ya sa shi dallare ta da fitilar motarsa. Duk ruwa ya jiƙa ta, har rawar ɗari take yi. Ganin yadda aka haske ta, ta cure jikinta tare da ƙanƙamewa guri ɗaya. Nan take ta fara hawaye. Ƙura mata idanu yayi kafin ya kashe hasken. Har yayi gaba sai kuma ya dawo ganin yadda ta tsuguna tana kuka. Ruwan na ci gaba da dukanta. Ta ganin mai motar ya dawo, duk da bata san wane ne ba, ta taso da sauri ta nufi motar. Bata jira cewarsa ba ta shige ciki ta zauna a kujerar gaba. Ƙoƙarin cire hijabin jikinta take yi saboda jikewar da yayi sosai ya haifar mata da jin sanyi. Gashi ita ba shiri suke yi da sanyi ba, yanzu nan za ta fara ciwo. Rigar sanyin da ke jikinta ma ta jike. Hawaye kawai ta ci gaba da zubarwa kafin ta ɗigo ta ce, "Mu tafi mana." Ai ganin wane ne bata san lokacin da maganar tata ta makale ba. Ta yi saurin yin ƙasa da kanta, jikinta na rawa kamar ana kaɗa mata mazari. Ya ce, "Idan kin gama shirman naki zaki iya fitar min a mota." Gabanta ne ya kuma faɗuwa lokacin da ta waiga waje ta ga yanda ake ruwa kamar da bakin ƙwarya. "Ki fita na ce," ya faɗa da ɗan ƙara. A gaskiya sai dai ya kashe ta, amma ba ta jin za ta iya fita a cikin ruwan nan. Jiyowa ta yi ta yi raro da fuska ta ce, "Ka yi haƙuri mana." Kau da fuska ya yi daga kallonta. Ganin ya ƙi tafiya, a hankali ta buɗe murfin motar. Sai dai ruwan da ta ji ya feso mata ne ya sa ta rufewa da sauri. Kuka ta saki, shi ta yake da kallo cike da mamaki. Ya ce, "Ke lafiya kuwa?" Ya tambaye ta fuskar ta ɗaure. "Ka yi haƙuri, ruwa ake yi," ta faɗa cikin kuka. Bai sake kula ta baya ja motar. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sake ganin ya fara tafiya. Cikin sauri ta sanar da shi unguwar da za ta je. Bai kula ta ba har suka isa. "Ga layin na," ta nuna masa da hannunta. Kallon da ya jefe ta da shi ne ya sa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Ta buɗe murfin motar don zuwa lokacin ruwan ya yi sauƙi sosai. Sai yayyafi da ake yi. Sai da ta fita a hankali ta ce, "Na gode sosai," tare da rufe masa murfin motar. Da mugun gudu ko ya bar gurin. Girgiza kanta ta yi tare da gangarawa layinsu. Sosai ta shiga halin damuwa ganin yanayin da ta tarar da ummanta. Dukawa ta yi saitinta tana girgiza ta. "Umma, umma, umma, dan Allah ki tashi." Idanuwan da umman ke budewa yau a kafe ta gansu. Sai girgiza ta take yi amma ba ta motsi. Da gudu ta fita tana kiran baba. Goggo ce ta fito tana jefa mata wani kallo ta ce, "Lafiya?" Tana kuka sosai ta ce, "Umma na ce babu lafiya, ko motsi ba ta yi." Taɓe baki goggo ta yi ta ce, "Yoni ina ruwana, ta mutu mana. Shi kuma tsohon kikin manta yayi tafiya ne?" Sosai kukanta ya tsananta, ta koma baya da gudu. Fadawa ta yi jikin umman bayan shigar ta ɗaki tana faɗin, "Ki tashi umma na." Abin da take iya faɗa kenan, amma sam ko motsi umman nata ba ta yi. A ranar haka ta kwana jikin umma tana kuka, ko rintsawa ba ta yi ba. Garin Allah na wayewa ta fita a rikice gidan makocinsa Alhaji Barau, bakin ta ɗauke da sallama. Suna zaune a falo suka amsa mata. Zubewa ta yi a gurin, nan take hawaye suka fara zubar mata. "Me suna wannan yarinyar? Menene ya faru?" Matar Alhaji Barau, Hajiya Sabuwa, ta tambaye ta. Kasancewar sunan ɗiyarta ta fara gare ta, shi yasa ba ta kiran sunanta. Cikin kuka ta ce, "Tun jiya da dare na dawo umma ta ba ta motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je gidan naku." Ta ɗauki mayafinta da ke gefen kujera ta saka ɗanta na biyu Fahad ya bi bayan su. Sosai Hajiya Sabuwa ta shiga tashin hankali ganin halin da ummar ta take ciki. "Fahad, maza ka kira mai gadi ka zo mu kama ta a sa a mota mu kai ta asibiti," ta faɗa cike da damuwa. Har Fahad ya juya sai ya tsaya sakamakon maganar Gwaggo.
Ba zai yiwu ba. Ai mijinta yana sane da halin da take ciki bai kai ta asibitin ba, don cutar ta ba ta asibiti ba ce. Idan an kai ta asibiti ma asarar banza za a yi dan ba warkewa za ta yi ba. Hajiya Sabuwa ce ta ɗago cike da matsanancin mamaki jin furucin Gwaggo ta ce, haba Zainabu, wannan wace irin magana kike yi haka? Ba ki ganin halin da take ciki ne? Kowanne irin hali take ciki, wai ina ruwanku? Shishigi da kwalata da kwala kai a faranti kawai. To malam ya ce kar in sake in bar wani ya fitar masa da mata daga gida, saboda haka ko me zai same ta babu ruwan wasu ehe. Gwaggo ta faɗa cikin zallar son zuciya. Numfashi Hajiyar ta fesar masu zafi cike da jin bakin cikin kalaman Gwaggo. Fahad ne ya fige hannun mahaifiyarsa cike da bacin rai suka bar gidan. Tata kuma sakin sabon kuka ta yi sakamakon rankwashin da Gwaggo ta aikata mata tare da faɗin, munafukar banza kawai. Ke har kin isa ki kira makota saboda tsabar wulakanci da shegen ki na bibi? Ai na faɗa miki uwarki Bilki a haka za ta ƙare rayuwarta. Zubewa ta ta yi a gurin tare da ɗaura hannu aka tana kuka. Bayan fitar Gwaggo, rarrafawa gurin Umma tai tana sake sakin wani kukan bakin cikin cike da tausayin rayuwarsu. Ganin kuka ba zai yi wa ummanta maganin komai ba, hakan yasa ta ɗauro alwala ta zo ta dinga gabatar da sallar nafila tana roƙa wa ummanta samun sauƙi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Karfe 9 na safiya Gwaggo ta leko ɗakin, wai har yanzu algunguma baki tafi wajen aikin ba ne? Kasa ɗago kanta ta yi ta ce, wanne irin aiki kuma umma na tana cikin wannan halin? Ta faɗa a zuciyarta. Gwaggo ta sake katse mata hanzari ta ce, tata magana fa nake miki, ko so kike kwana ɗayan nan da baki je ba ki jawo mana wata matsalar? Tuni hawaye suka wanke fuskarta ta ce, Gwaggo ki yi haƙuri, ba zan iya barin umma ta cikin wannan halin da tafi aiki ba. What? Ni nake magana ke ma kina yi? Har wuyanki yayi kaurin ina magana kina yi ashe tata? To maza maza ki shirya ki tafi aiki kafin na kassara rayuwarki. Yar banza mai mugun hali na gado. To ta faɗa a sanyaye cike da tashin hankali. Haka tana ji tana gani ta bar ummanta a cikin wannan mawuyacin halin. Sai dai ko a gidan aikin ma bata samu wata nutsuwa ba, haka take sukuku duk ta firgice. Hajara da Bahira ne suka tambaye ta me ke damunta, sai kawai ta ce musu ba ta da lafiya ne. Abu Turab kuwa yana tafiya motarsa yana jan tsaki da haka har ya karasa gida. Kai tsaye falon dadinsa ya wuce, can ya same su tare da Ammi. Bayan ya gaishe su ne yake sanar da daɗi ya je gidan su Bahira. Ammi wacce ko da ya gaishe ta ma bata amsa ba, jin abin da ya ce ta juyo a rikice. Bahira kuma, to me ya kai ka gidan? Ta tambaya cikin sauri. Bai dago ba, daɗi ne ya ce, Aliyu je ka za mu yi magana kaji? Ya ce to daɗi. Bayan fitarsa Ammi ta ce, Alhaji ya ina tambayarsa kuma ka ce wai ya fita? Gyara zama yayi ya ce, dan Allah Saratu ki kwantar da hankalinki. Bahira dai diyar Amini na ce, kuma kin san da alƙawarin aure a tsakaninsu da Aliyu ko? A fusace Ammi ta ce, wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Alhaji me kake son sanar da ni ne? Bayan waccan maganar auren gantalin da aka yi masa, yanzu ma wata kake so ya aura bayan ka san san da Sarina take masa? Girgiza kai yayi ya ce, amma dai kin san ba zai yiwu na yi watsi da maganar da muka yi da Amini na ba ko? Domin yarjejeniya ce a tsakanin mutune. Ke kin san abin da ya faru a lokacin, ba wannan maganar don kowa nasa ya sani. Sarina har su ma ta dinga yi da ta ji an ɗaura auren Aliyu wancan karan. Yanzu me kake so ta ji kenan? Ko kashe min ya kake so ku yi ne? Mikewa daɗi yayi ya wuce bedroom yana cewa, ni dai na gama magana ta gaskiya, ba za ki raba min hankali guri biyu ba. Ganin zai shige ciki da sauri ta ce, to mu gani a ƙasa. Shi ma juyowa ya ce, za kuwa ku gani da idanuwanku. Sai ya rufe kofarsa. Zuciyar Ammi ta sosu sosai. Mikewa ta yi tana zagaye falon. Laila ce ta tuno da sauri ta koma falon ta ta wuce sama. Wayarta ta ɗauka tare da kiran lambar ta, bugu biyu ta ɗauka. Laila, wayya maganar mu ne? Ta ce, Ammi ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka aikin ku ne ake yi. Aliyu ne yana da taurin kai, shi yasa har yanzu ba a sami yanda ake so ba. Numfashi ta fesar ta ce, Laila yanzu haka maganar da Alhaji ke yi, wai Aliyu ma wani auren zai yi. Shi yasa hankalina ya ƙara tashi. Wani auren kuma Ammi? Eh, shi yasa na kira ki babu shiri a yi. Hankalina a tashe yake. Ba na son Sarina ta ji wannan maganar. Me mu kammala komai dan Allah. Sannan har Alhajin a ɗaure min bakinsa don na lura shi ma kamar baya son Aliyu da Sarina. Ajiyar zuciya Laila ta yi ta ce, to Ammi dole yau na koma gurinsa tunda wata sabuwar kuma ta sake bullowa. Ta ce, ai shi yasa na kira ki da wuri kafin abin yayi nisa. To shikenan ki kwantar da hankalinki, shi da aikinsa yake tamkar wuka kafin a yi ne dai. To Laila na gode sosai kin ji, zan miki transfer ta account ɗinki. Babu damuwa Ammi. Sauke wayar ta yi a kunne sai ta tura wa Laila ₦50,000 sannan ta ajiye wayar tana saukar da numfashi a fili ta ce, wallahi Alhaji daga kai har Aliyun sai kun dawo tafin hannuna. Dama a nan kuke, aiki na ne yayi sanyi, yanzu kuwa na dawo da zafi na. A can gidan su Bahira kuwa tambayar Hajara take yi, lafiya yau ta bata zo ba? Ta ce, wallahi war ɗaki na ban san dalili ba, sai dai kin san an ce jiki da jini, hala ko bata ji daɗi ba ne, kin san yau da gobe sai Allah, ni ma tun ɗazu nake maganar ta a zuciyata. Yauwa kuma jiya da ta zo kin san ta ce mana ba ta da lafiya. Numfashi Bahira ta saki tare da cewa haka ne kuma, to Allah ya kare mu da lafiya. Hajara ta amsa da amin ta ci gaba da ayyukanta. Bahira kuwa zame jikinta ta yi tare da kwantawa a saman kujerar Take kai. Sosai take jin ba daɗi na rashin zuwan Tata a yau. Ta shaƙu da yarinyar nan sosai, jinta take yi tamkar jini da tsokar jikinta. Tana nan kwance har aka kira sallar azahar. Allah sarki, Tata ce ta faɗo mata, domin idan har an kira sallah ta ga tana kwance tana chatting, za ta ce, "Anti baby, an kira sallah fa, ki taso mu je mu yi sallah." Dan rintsa idanuwanta ta yi, jin kamar ita ce ke gaya mata a yau ma. Kicin ta shiga inda ta ji motsin Hajara ta ce, "Wai ni baki san gidan su Tatan ba ne?" Barin abin da take yi ta yi ta dawo jikin ƙofar ta ce, "Uwar ɗaki na, ban sani ba, kin san yarinyar da sanyin hali, ba komai nata take buɗewa ba." Wucewa Bahira ta yi domin ta ji jikinta yana bata wani iri. Ranar haka ta kwana babu sukuni. Washe gari ma har ƙarfe 12 Tata bata zo aiki ba. Hankalin Bahira ya tashi sosai. Sama ta hau gurin mominta. Bayan ta shiga, mom ta kalle ta tace, "Baby, lafiyar ki kalau kuwa? Naga duk kin yi wani sanyi." Shafa gefen fuskar ta yi tace, "Lafiya kalau nake momi. Dan Allah kin san gidan Tata ne?" "A'a, menene ya faru?" Tagumi ta yi tace, "Mom, yanzu baki san gidansu ba kika ɗauke ta aiki? To ta yaya zan san gidansu ne kuwa baby? Sai dai ina da lambar wacce ta kawo min ita aikin. Yau sweet mom dan ba ne, ko kuma kira min ita ma za ta fi sauran ɗauka." Babu musu mom ta kira lambar Gwaggo, bugu biyu kuwa ta ɗauka. "Hajiya, ina wuni?" Tun kafin mom ta yi magana ta gaishe ta cikin ladabi. Bahira ta ce, "Mom, ki tambaye ta me yasa Tata bata zo aiki jiya da yau ba." Tambayar ta mom ta yi bayan ta amsa gaisuwar. Cikin rawar baki Gwaggo ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba ta da lafiya ne." Da yake a speaker ta saka, Bahira tana ji, sai ta ce, "Ki ce ta faɗa miki adireshin, za mu zo ni da Hajara." Baki na rawa Gwaggo ta faɗa musu adireshin kafin suka yi sallama. Da sauri Bahira ta sauka ɗakin Hajara ta shiga ta faɗa mata za su je gidan su Tata ta shirya, sannan ta faɗa mata adireshin. "Kin san wajen?" "Uwar ɗaki na, na san dai unguwar, amma layin idan mun je sai mu tambaya." "To babu damuwa, ki shirya, ni ma bari na je na shirya." Wata riga iya gwiwa ta saka tare da gyara gashin kanta mai tsawo ta ɗaura ribon. Har ta kai ƙofa sai ta tsaya tuno da maganar Tata da ta taɓa yi mata wata rana. "Anti baby, ba dai a haka zaki fita ba?" "To menene dan na fita a haka? Kin san ban saba da rayuwar nan ba." Girgiza kai Tata ta ce, "Ya kamata kam ki saba anti, domin rayuwar nan da ta can tana da bambanci sosai. Ke musulma ce, ya kamata ki suturta jikinki idan zaki fita. Mutuncin mace shine tarbiyyarta da kamalarta da kuma shigarta. Wani ko ya so yi wa mace maganar banza, idan ya duba shigarta zai gane ita ba 'yar banza ba ce, domin shiga na ƙara wa mutum kamala da mutunci a idanun mutane, kuma shigarka ita ce mutuncinka." A wannan ranar sai da Bahira ta canza kaya, yanzu ma durowa ta koma tare da janyo wata doguwar riga har ƙasa ta saka. Ta yane kanta da ɗan kwalin rigar. Ita kanta sai ta ji ta cikin mutunci ba kamar ɗazu ba. Ɗakin Hajara ta shiga ta tarar ita ma ta gama shiryawa. Hijabi ta saka suka fito harabar gidan. Motar ta ta shiga, Hajara ma ta shiga, ta yi mata ki tare da barin gidan a 60. A can gidansu kuwa Gwaggo ce ke faɗin, "Ki tashi ki yi wanka." Kuka take yi tamkar ranta zai fita. "Ki tashi na ce, idan kuma irin bugun jiya kike buƙata, wallahi akan ki tozarta ne sai na miki wanda ya fi shi." Ta ƙara she maganar a fusace. Tata tana jin ta amma ko motsawa daga inda take bata yi ba, kuma bata jin ko kashe ta za ta yi za ta tashi. Rike baki Gwaggo ta yi cike da mamakin abin da Tatar ta yi mata a yau. Ta ce, "Wai ba da ke nake magana ba?" A hankali ta iya ɗago rikitattun idanuwanta da suka daɗe da rinewa. Kimanin kwanaki 3 kenan da suka wuce babu wani haske a cikinsu sai ja da tarin damuwa. "Gwaggo, ba zan iya tashi a nan ba. Idan kika ga na tashi to ni ma ajali na ne ya riske ni." Zaro idanu ta ce, "Ni kike gaya wa magana haka? Lallai kuwa yau idan baki yi abin da nace ba za a zo kam a kwashi gawar taki. Don wallahi kin ji na rantse, idan ban sabauta ki ba sai an kwashi gawar taki." A fusace ta fita daga ɗakin. Gaban Tata ne ya buga da ƙarfi, ƙirjinta ya dinga dukan uku uku. "Tata, menene amfanin zamanki a gidan nan tunda ummanki bata ciki?" Ta faɗa a zuciyarta. Hawaye ne ya tsananta zuba tunowa da ta yi tun ranar ta ga ummanta kamar gawa. Gwaggo ta tilasta mata zuwa gidan aiki. Ranar ana yin sallar la'asar ta taho don ce musu ta yi ba ta da lafiya, amma abin mamaki ko da ta dawo gida sai ta iske ɗakin su wayan babu umma babu dalilin ta. Abin da ya tada hankalinta matuƙa kenan, ta dinga kuka tana kurma ihu har Gwaggo sai da ta shigo. Ita ma yanayinta ya nuna alamar kaduwa da rashin ganin Bilkisun wato umma. Sai ficewa ta yi. Tun daga ranar ta take cikin tashin hankali, kwana da wuni take tana kuka. Washe gari bata je gidan aiki ba, Gwaggo bata takura mata ba. Sai ɗaya washe garin ta ce ta je gidan aiki, ita kuma ta nuna babu inda za ta je. Shine ta doke ta duka sosai, duk ta farfasa mata jiki. Yanzu haka duk jikinta ciwo yake mata ga rashin barci. Tunowa da wannan kuma ta san Gwaggo za ta iya yin fiye da haka. A hankali ta miƙe tana bin Gwaggo ta fice daga gidan. Ta yi nisa sosai ta jijiri na ɗaukar ta, nan take ta zube a gurin asome. Da muciya Gwaggo ta fito tamkar wata mahaukaciya, kai ka rantse da Allah ƙasar gwamin ɓarawo ne ta biyo, amma sama ko ƙasa babu tata babu alamar ta. Ƙofar gidan ta nufa tana faɗin, "Algunguma, waje kika nufa? To wallahi yau ko uwarki Bilkis ce za ta dawo da lafiyarta bata isa ta hana ni miki ɗan banzan duka da muciyar nan ba. Yau ko ni ko ke a gidan nan." Bakin ta tsokewa yayi lokacin da ta fita ƙofar gida ta ga babu mai kama da Tata a gurin. Shiru ta yi ta fara dube-dube amma babu ita. Daidai lokacin da aka sauke Ruhaima a A wata ƙatuwar mota. Kuɗi sosai ta ga an miƙa mata, tana godiya tana ɗiga na motar hannu wanda da alama zai yi sa'an kakanta. Bayan wucewarsa Ruhaima ta ƙaraso riƙe da jaka tana taunar cingam. "Gogo, lafiyar ki da tsakar ranar nan kike waje da muciya? Barawo kika ji ana ihu ko me?" Wani irin kallo ta aika wa Ruhaima na kin raina min hankali. Irin kallon da kuwa bata taɓa yi mata irinsa ba. Taɓe baki Ruhaima ta yi tana niyyar shigewa ciki kamar za ta bangaje ta. Da sauri ta dakatar da ita ta ce, "Ke tsaya, 'yar nan da kika fito baki ga girmawar tata ba?" Bayan Ruhaima ta dawo tare da zaro idanu kafin ta ɗaure fuska. "Goggo, ba dai kin yi wa yarinyar nan abin da ya sa ta gudu daga gidan nan ba? Wallahi idan har haka ne ba zan ƙyale ki ba." Kallon mamaki Goggo ke bin Ruhaima da shi. "Ke kina da hankali kuwa? Kin san da wa kike magana?" "Ƙwarai kuwa ina sana Goggo, ko ba Goggo na bace Goggo Zainabu?" Ta ƙara she maganar da tsiwa tana cuno baki. "Ok, na gane. Ai na ɗauka ko kina tunanin da Bilkisu kike magana ne." Wani kallo ta yi mata har ta juya za ta shiga ciki ta dakata jin uban hon ɗin da aka bugo musu. Sai da gaban Gwaggo ya buga ganin Bahira da Hajara sun fito. Nan take ta fara sinne kai. Ganin haka ya sa Ruhaima takurewa a bakin ƙofar don ta ga alamar Gwaggo ba ta da gaskiya. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.